Tarayyar Najeriya ta kafa wani kwamiti da zai yi aikin duba buƙatun ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin dakatar da wasu shugabannin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Wata ƙungiya a Najeriya ta buƙaci gwamnatin Kano da ta dakatar da rushe-rushen da take yi. 'Yan bindiga a jihar Kogi sun yi garkuwa da basarake da matarsa a jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 2 ga watan Zulhajji, shekara ta 1444 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yuni shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tari, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin rushe dukkanin shugabannin ma'aikatan shugabannin majalisun da ke kula da ayyukan ma'aikatan gwamnatin tarayya. Tashar talabijin ta ƙasa ta rawaito cewa umarnin shugaban ya shafi ma'aikatu, cibiyoyi, hukumomi da wani kamfanin gwamnatin tarayya da ke Najeriya. Hakan na zuwa ne jim kaɗan bayan da Tinubu ya sallami wasu hafsoshin tsaro da kwastam. Sallamar na zuwa ne a ranar Litinin ta bakin daraktan yaɗa labaran ofishin sakataren gwamnatin tarayya William Bassey. Dakatar da shugabannin da aka yi bai shafi wasu ma'aikatu da hukumomi ba da ba sa cikin ƙarƙashin sashi na 153E cikin baka na kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 ba. Sanarwar ta bayyana cewa waɗanda abin ya shafa su gaggauta barin ofisoshinsu ba tare da ɓata lokaci ba. Jaridar Punch ta rawaito cewa daga cikin waɗanda aka kora babu hukumomin INEC, FCC, CCB, RMFAC da kuma PSC. Sanarwar ta kuma umarci hukumomin da su kai maganar zuwa ga ma'aikatansu domin waɗanda suke a matsayin ministocin da za a naɗa a yanzu za su ɗauki mataki a madadin majalisar. Bassey ya ƙara cewa hukumomin za su aika takarda ta ƙarƙashin manyan sakatarorin, sannan sakatarorin za su gabatar da buƙatun hukumomin da cibiyoyin ma'aikatu ko kuma kamfanonin zuwa ga shugaban ƙasa a ofishin sakataren gwamnatin ƙasa. Ta ce wannan umarni ya fara aiki ne tun daga ranar Juma'ar da ta gabata. Sannan an kuma umarci ma'aikatan gwamnati da su yi cikakkiyar biyayya kamar yadda ake buƙata. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta tabbatar da kafa wani kwamiti da zai duba jerin buƙatun da ƙungiyar ƙwadago suka gabatar. Jaridar Punch ta rawaito cewa kafa kwamitin na zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya cire tallafin man fetur a ƙasa baki ɗaya. Gwamnatin ta kafa kwamitin ne a ranar Litinin, inda ta bayyana cewa ta kafa kwamitin ne domin duba jerin buƙatun da ƙungiyar ta ƙwadago suka gabatar mata. Jaridar ta ce hakan na zuwa ne bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya cire tallafin man fetur, wanda hakan ya haifar da matsi da wahala ga mutanen ƙasa. Bayan kammala ganawar a shugabannin ƙungiyoyin, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa a fannin sadarwa Dele Alake da shugabannin ma'aikatu sun bayyana cewa shugabannin ƙungiyoyin NLC da TUC Joe Ajaero da Festus Osifo suka wakilci ma'aikatan ƙasar. A yayin ganawarsu da manema labarai sun bayyana cewa an kafa kwamitin da sauran ƙananun kwamitoci da za su gabatarwa da shugabannin buƙatunsu. Daga cikin kwamitocin da aka kafa za su gudanar da ayyuka daban-daban. A yayin jawabin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa Festus Osifo ya ce gwamnatin ta ba da gudunmawarta kuma daga yanzu za su riƙa yin aiki tare. Osifo ya ƙara cewa kwamitin zai duba buƙatun da aka gabatar kamar samar da motocin haya masu aiki da gas da batun ƙarin albashi. Joe Ajaero ya ce kwamitocin za su iya kammala zama nan da makonni 8 masu zuwa.
A nan kuma, wata ƙungiyar masu tsara birane a Najeriya NITF ta gargaɗi gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf da ya dakatar da rushe-rushen da yake yi a jihar. Shugaban ƙungiyar Ezekiel Atajebi shi ne ya bayyana hakan a ranar Litinin a birnin tarayya Abuja. Ya ce gargaɗin ya zama wajibi a yi duba akan yadda mutane ke ƙorafi. Ƙungiyar ta ƙara cewa ko da kuwa abin ya zama dole, wajibi ne dole a rinƙa sara ana duban bakin gatari. Shugaban ya ce ko da kuwa gwamnatin za ta yi rusau ɗin, ta yi shi cikin ƙwarewa ba tare da an ɓata wa mutane ba. Atebeji ya ƙara da cewa dimokuraɗiyya 'yar tattaunawa ce tare da haɗin kai, amma hakan yana shafar mutane sosai, musamman a wannan yanayi na matsin tattalin arzikin ƙasa da ake fama da shi. Gwamnatin Kano dai ta duƙufa gurin rushe-rushen guraren da take ganin tsohuwar gwamnatin jihar ta siyar tare da gina su ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ya janyo asarar fiye da naira biliyan 120. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labaran Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Kuna shagon Hassan Mai Sauti da ke kasuwar Beirut, Kano, upstairs GAB Plaza. Muna sai da kayayyakin waya kamar punch na waya da glasses na waya da AirPod da smartwatch da sauran kayayyaki. Muna abokan kasuwanci a ƙasashe da dama ma irin na Afirka kamar Kamaru, Chad da Nijar da sauransu. Da kuma nan garuruwan mu na arewa kamar irin su Maiduguri da kuma kamar irin su Maiduguri da Yola da Bauchi, ragowar dai garuruwa dai na arewa da sauransu, muna hulɗoɗin kasuwanci da su.
Ku kayan naku ɗaiɗai ne ko sari?
A mu sari muke bayarwa nan. Sannan kuma muna ɗan yin retail ɗin ma kai idan mutum ya yana buƙata za a ba shi guda ɗaya, amma dai mu especially dai mun ba da sari gaskiya. A muna tarbar su ƙwarai da gaske, sannan kuma muna musu san barka da irin yadda suke ba mu gudunmawa da support akan harkar kasuwancin mu na yau da kullum.
To a ina za a same ka?
A kasuwar Beirut GAB Plaza, shago mai lamba 34.
Number waya.
090 60 14 32 81.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙara wa Nuhu Ribadu girma daga mashawarci na musamman kan tsaro zuwa mai ba da shawara kan tsaro na ƙasa. Shugaban ya ƙara masa matsayin ne a ranar Litinin a matsayin mai ba da shawara kan tsaro na ƙasa. Shugaban ya naɗa Ribadu ne tare da naɗin sabbin hafsoshin tsaro, ciki har da shugabannin hafsan sojojin ƙasa da na tsaro na ƙasa. Shugaban ya bayyana cewa naɗin zai fara aiki ne nan take. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai shugaban ƙasar ya sanar da naɗin Ribadu a matsayin mashawarci na musamman kan tsaro tare da wasu mashawarta bakwai. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya kai ziyarar bazata wani asibiti a cikin garin Sokoto domin ganewa idanunsa yadda likitoci ke duba lafiyar marasa lafiya. Mai magana da yawun gwamnan jihar Malam Abubakar Bawa ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Kakakin gwamnan ya ce gwamnan ya kai ziyarar ne bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da ake yawan kai masa waɗanda al'ummar jihar ke aike masa da shi akan yadda rashin nagarta ya yi yawa a cikin asibitin. Bawa ya ƙara cewa daga cikin abubuwan da suka sanya gwamnan zuwa asibitin da kansa sun ƙunshi lalacewar muhalli, rashin wutar lantarki da lalacewar kayan aiki da na gwaje-gwaje. Abubakar ya ce gwamnan ya je asibitin ne a babur mai ƙafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu domin ya samu bayanai daga ma'aikatan asibiti da na marasa lafiya. A yayin jawabin gwamnan ya bayyana rashin jin daɗinsa akan yadda ya samu asibitin. Gwamnan ya ce marasa lafiya da masu jinya na cikin wani hali a muhallai mara kyau ga rashin kayan aiki malaman asibiti. A ziyarar gwamnan ya zauna da malaman asibitin domin su lalubo hanyar da za a farfaɗo da ƙimar asibitin. Wata majiya daga asibitin ta bayyana cewa tsohuwar gwamnatin jihar ce ta haifar da lalacewar asibitin. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da wani basarake mai suna Oba na Idofi da matarsa a hanyar Makutu Idofi da ke ƙaramar hukumar Yagba East a jihar Kogi.
Shugaban ƙaramar hukumar Yagba ta Gabas, Mr. Abdulrazak Asiru ne ya tabbatar da faruwar lamarin. Su ma wasu shaidun gani da ido sun shaidawa jaridar Daily Trust cewa 'yan bindigar sun yi garkuwa da basaraken ne da misalin ƙarfe 5:30 na yammacin ranar Litinin. Shaidun sun bayyana cewa 'yan bindigar sun tare kan hanyar ne ɗauke da makamai, inda suka yi awon gaba da basaraken da matarsa zuwa cikin daji. Shugaban ƙaramar hukumar ya ce sun shiga cikin tashin hankali bayan garkuwa da basaraken. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, SP William Aya, ya tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ya ce bayan garkuwa da basaraken da matarsa, suka aike da jami'an su da mafarauta zuwa cikin daji domin kuɓutar da su. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sa da kuma Muhammad Tudun Fulani, Khadija Ahmad ta ke cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.